Mu'amala da iyali da rana a Ramadana ga masu azumi, na farko haramun ne, na biyu azumi ya lalace, na uku kuma akwai kafara, musamman akan wanda shi ya tilasta ta ta yi. Malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadisi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda Muslim ya kawo hadisi din a hadisi na 1111, cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce suna tare da Manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi, wani mutum ya zo, yana zuwa sai ce Manzon Allah, "Halaktu, Annabi, na shiga uku, na shiga uku," in ji shi. Fiyayyen halitta ya ce, "Ma a halakaka? Me ya shigar da kai uku? Me ya shigar da kai uku?" Ya ce, "Halaktu." Ya ce, "Ni na shiga uku, na lalace." Ya ce, "Ma a halakaka? Menene ya halakar da kai?" Ya ce, "Waqa'atu ala imra'ati fi Ramadana wa ana sa'im."